Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a wani filin da muke tattaunawa da jarumai a fannin dambe, inda a wannan lokaci ina tare da Bahagon Ramadan kamar yadda aka saba, kamar yadda aka sani, kuma mun sha tattaunawa da shi. Wannan shine karo na uku idan ba zan manta. Za ka irga ko su nawa ne?
A'a, wallahi ban irga ba, wallahi ban sani ba.
To wannan shine halin da ake ciki. Ni na san karo na uku ne ko kila na huɗu in an yi yawa kenan. Wanda a daidai wannan gaba Bahagon Ramadan ya ce akwai maganganu a bakin shi, bayan ni kuma ba kun sani da ɗan da ya ɗan matsa daga an kashe shi, na je na jawo shi gefe na ce yaya aka yi ne, ai ba haka na san ka ba ko. To Bahagon Ramadan, bayan shirin da kai ta ƙarshe an buge ka ko a Katsina?
Eh, an buge ni a Katsina.
Wa buge ka?
Dan Mage.
Yar Mage. Yar Mage ya buge ka a Katsina. Kafin nan ƴan kallo sun saba ka gaishe su, kai mun sallama.
Assalamu alaikum ƴan kallo, ina ma kowa fatan alkhairi da Gurmaɗa da Jamus na bakin duniya gaba ɗaya masu kallon.
Ba ku dawa ko saboda yar Mage ya buge ka?
Da Kudawa A ba hada Kudawan ma mana kai, hada da Kudawa da Gurmaɗa da Jamawa.
Da duniya baki ɗaya.
Duniya gaba ɗaya masu kallon, masu bibiyan mu, ina ma kowa fatan alkhairi, kuma roƙon mu da ku ku taya mu da addu'a, abin da muke nema Allah ya ba mu.
To yar Mage ya buge ka, wanda fansa ce ya ɗauko. Dama aka ka buge shi kuma aka tsina ya rama. Ya kaji?
A ai dama ka sani ne ɗan jarida, abu komai dama canzawa yake yi. An ce yau ba za ka yi nasara, gobe ka je ka ƙara ganin nasara ba. Eh, ko ba ko mun yi dambe da shi, na buge shi tun ba mu na farko da shi na buge shi. Muka zo muka ƙara yi babu kisa, muka zo ƙara yi babu kisa, muka zo muka yi dambe na huɗu ne Allah ba ya sa ya rama kisan shi.
Irin ka kalli kisan da ya maka wato kamar a waya?
Na kalla.
Ka kalla?
Na kalla.
Ka kalla wanda kai mashi?
Ni na kalla.
Me bambancin kisan da kai mashi da wanda ya maka a zahiranci abin da kalla?
Kowa ya sani, duniya ko ina ta sani.
Eh, kai din a fahimta ka, kai abin da ka kalla, me ka fahimta a kisan da kai wa yar Mage da kuma kisan da ya maka? Me bambancin kisan ku?
A kisa ni tawa bambanci kisan mu da shi.
Yawa.
Shi ya kama ƙasa. Ni kuma ƙafata ta kama ƙasa.
Kamar yaya?
Don ƙafata ta dama ta gwiwa ta Ta dafa ƙasa.
Ta dafa. Eh. Shi kuma nashi ba?
Shi da hannayen shi da komai nashi gaba ɗaya ƙasa To ai kowa ya sani, ba sai an gaya ma kowa ba.
Ni kwanciya kamar zai bacci.
Kowa ya san ai kisa nashi ba ɗaya ba ne. Kuma har ya gama damben shi bai rama kisan da na mai ba.
A'a, ba ka iya ganewa.
A'a.
Fatan ka ne dai, amma ba lalle a fatan ka ne, ko kuma kana ji a jikin ka san cewa ya taɓa rama wannan kisan ba.
Ni ba ce a fata, ni dai komai na sani har gama damben shi kisan da na mai bai taɓa rama ta, dan ba dan bari ya taɓa rama ta ba har duniya ta naɗe. Kai ko wannan ma damben da muka zo ya kama jikin shi, wallahi wallahi Allah in ba kuwa za a ƙara maimaita min irin wannan.
Dambenka da yar Mage kaman ana ganin cewa ana cakuwa ne saboda ƙila kanku ya zo ɗaya. A tarihin dambenka da kake yi, Bahagon Ramadan, wani ɗan dambe ne kake samun natsuwa ka natsu jiki ku yi dambe wanda ka san zai iya buge ka, za ka iya buge shi, wanda kowa na jin kowa, baya ga yar Mage, ko yar Magen ne kawai?
Gaskiya babu. Ko shi ma gemun ai shi ma gudu yake yi. Eh, bai ba jiki a buga.
Ba tsaya.
Yauwa, ni na fi so da an hura kawai a yi ta ta ƙare.
To wa yake tsayawa kake ba ɗan damben da ke tsayawa kake ganin ko wani?
A ko masu tsayawa.
Su waye?
Eh, da yawa.
Eh, ban wasu wanda kake ganin cewa kana so ka ji ta haɗa ku saboda ka san cewa bai gudu, baka gudu ƙila.
Kaga gaskiya ni dai a dambe gaskiya mutum ɗaya ne. Kuma tun ba a nan muka fara dambe da shi ba. Kuma tun da muka zo arewa da shi har yanzu ba mu fara dambe da shi ba, ba mu yi dambe a arewa ba.
Eh, ba ku yi dambe a nan ɓangaren arewacin Najeriya Wane ne?
ba, amma a kudu mun yi dambe da shi. Gaskiya Sabon Gundumi.
Na'am. Kuna buguwa da shi a
Ko shi ya sani damben mu da shi yawa, in shi ne gaskiya duk duniya ba daban da nake jin daɗi ya bani jiki in buga, ni ma in bashi irin Sabon Gundumi. Amma tun da muka zo arewa gaskiya ba mu yi dambe ba har yanzu. Kuma yana Katsina, in dai na koma na ga izinin Allah ba ka wuce kwana 2 ka ga damben mu da shi ba.
Kisa nawa ne tsakaninka da shi?
Gaskiya har yanzu ba wani buge taɓa wani. Damben mu ta fi 10 da shi, amma wallahi har yanzu ba wani buge wani.
Me ke sa ɗan dambe ka ga cewa Bahago su ta fafatawa su ta yi amma babu kisa, kuma ana suna son kuma su irin wannan? Me ke sa irin wannan? Wayau ni ban san me ne kai ana ka fahimta me ke kawo irin wannan aiti damben da ya kici kicin yawa a rasa samun wani gwani.
Gwani gaskiya to Allah ne bai yi gwani cikin su ba.
A rasa samun gwani a ciki.
Eh, inda a ce Allah ya yi gwani ne da an taka za ga an bige.
Amma shi Allah ya san wa ya ajiye a gaba, wa zai ba da wani wanda ya buge wani, wa zai ba wani nasara ya buge wani.
Nasara.
Kuma muna neman wani lokaci. Amma ni fa aniya in Allah ya yarda, haba. Yanzu an mun dawo arewa, ya kama jikin shi kawai. Da inda ya bari na gitto ina ɗauke shi wallahi a wannan dai.
Da yau zaka ciki da shi?
A'a, tun yaushe ai in ka tunani yanzu damben da muke da shi da a can da yanzu ba ɗaya ba ne. Eh.
Ya canza.
Ya canza.
Bahago, ana tafiya ana cewa yaro na girma ya kai ga taɓa babba. Kana ganin ka zo gaɓar da zaka fara kama wadda arewa ta ba su tsammanin za ka kama shi, ko kuma shi inda mun ba su za ka kama shi ba?
Gaskiya an kusa.
Su waye a lissafin?
A'a, za ka gani da idonka, amma an kusa.
Kudu ne ko kudu? Ka san ni ina son
Da Gurumaɗan da kudu an kusa.
Amma ba za ka ban suna ba.
Ba zan baka sunan ko ɗaya ba. Amma kai da kan a'a.
Ina son jin gulma, ina son jin gulma, ka sani.
Na san kana so ka ji gulma. Eh, na fi kowa sanin gulma kai ka ji. Amma wallahi da are da Gurumaɗa da kudawa manya manyan, to lokacin da ni ma lokacin da ya kawo nan fara dambe da su. Kuma lokaci ya kusa.
Zara ce za a hau kawai.
Zara kawai zan fara hawa in gani.
Amma kuma an ce masu hawa zara ba sa ba sa dogon abin nan.
A'a.
Ko kai taka da ka taka ka san abin da za ka kama.
To ai mutum kaga aka ce bai license shine mai kanshi mahaukaci.
Baka ba da jikinka irin na saka, baka ba da abu ga?
A'a, ba yaran ba jikina ka buga kawai in aje ma jikina kawai ka
Ashe baka ba da lamuni.
Yaran baka lamani, ni wa wani ɗauka lamani in baka. Ina ɗauka lamani in baka. Eh, ina kana tsaye ina kallon ka ko in baka jikina ko ta buguna nan gani wawa ni ina neman a'a ba.
Ga sabbin 'yan kallon dambe, lamuni shine ka tsaya kawai ka ba wa abokin damar ka dambe, wato dama a tsakiyar fili kawai ka tsaya ya bugi inda yake so, daga baya ka rama. Me yasa baka ba da lamuni? Ka taɓa ganin illa shine ko kuma?
Ni na ga illar shi da yawa kuwa, don ni na yi shi.
Ka yi ada?
Na yi.
Mu je magana kara a dambe. Akan samu 'yan dambe wanda suke ba ɓangare ɗaya ba suke, amma akan samu kara. Bari ba ƙaramin misali. Bahagon Mai Takwasa zaka ce bi da bar Alƙalan Bello, akwai girmamawa. A ɓangaren ƙila a ce Dogon Jamilu ce ƙila ba zai dambe da Mai Takwasa ba, akwai girmamawa. Irin waɗannan abubuwan shi Bahago a rashin lissafin akwai wanda kake girmama wanda ba ɓangaren ka suke ba, kai ma kake ganin baka dambe da su. Ko da sa'o'in ko da a ce sa'o'i ne.
Gaskiya akwai Akwai su.
Su waye?
Gaskiya akwai su. Ka ga ni ba zan ɓoye ma komai ba. Eh, in dai lokaci na ya kawo har an gama dambe na, gaskiya ba zan ta dambe da dogo ba.
Dogo Mai Takwasara?
Eh.
Ɗaya kenan.
Na biyu, kai babu alkansila babban, amma ba ƙaramin ba, shi ƙaramin ma na buge shi.
Ok, akwai kisa tsakanin ku?
A ko kisa ɗaya ɗaya da ɗaya, ko shi da ka je ka tambaya, ka tarke shi ka tambaye shi.
To.
Ba ga Ramadan baka buge shi ya rama ba.
Ɗaya kenan. Bahago Alkansila biyu.
Biyu.
Yawwa.
Kaga wa'annan gaskiya an gama dambe, kaga babu alkansila gaskiya ko saboda Jamilun Bangima gaskiya ba zan iya dambe da shi ba.
Eh. Su ma za a iya cewa da saboda ƴan yankin ku ne.
Yawwa.
Yanki ne haɗa shi sa wannan girmamawa take shigowa.
Gaskiya.
To su waye wanda kake ganin cewa ko da sun motsu ko ka motsu za su buge ka, za ka yi dambe da su? Irin su waye wanda suke kila saboda sun ci masu gidajenka, kila akwai wani abu makamancin ko kuma sun Ba ni biyu su ma.
Akwai su da yawa wallahi. Mutum biyu ɗaya zan baka.
Waye?
Kaga Bahagon Mai Takwasaran nan.
Kun taɓa dambe da shi?
Ba mu taɓa dambe da shi ba.
Ka taɓa kama shi ya baka?
Ban taɓa kama shi ba.
Me yasa ba ku taɓa haɗuwa gidan dambe ɗaya?
Mun sha mun haɗu, ko a Kano mun haɗu da shi.
Kai ne ba na san dai shi ba zai zo kama ka ba.
Yawwa, na san shi ba da kawo ni ma, eh, ni ma lokaci nake jira, ko lokacin je in kama shi yana tsaye nan kama shi ci mu yi dambe da shi. Eh, ai lokaci ne, kuma lokaci ne ma shi nake zuwa an ƙara so mu ya kawo wuri na zan je in kama shi. Eh, ina burin yana yi dambe da shi.
Ko zai bige ko za ka bige shi?
Ko dai ya bige ni ko dan bige shi.
Me ne ya sa ka ci wannan alwashin?
Na biyu kuma Garkuwa.
Eh. Wani garkuwa?
Garkuwar Cindo.
Ka riƙa haɗa da sarki da Allah in za ka ce garkuwar nan. Ko da tsohon sarkin ne.
Sarki a ko yanzu sarki ne ma, ko a yanzu sarki ne.
Ka.
Ko yanzu a yanzu sarki ne, amma ya shirya fa, ni fa dole ya rubuta Ya ajiye.
ya ajiye.
Kwana a tashi sai mu yi dambe da shi.
Ko da zai sumar da kai ko za ka sumar da shi.
Yawa, ko da zai bige ni sai da ya dambe da shi.
Da izinin Allah,
Kuma ban fata kuma ya bige ni.
A'a. Idan ma haka ne ba za ka fata bige ba saboda kana neman nasara. Amma me yasa waɗannan mutanen biyu Ya zama su ne ka ci buri a kansu cewa kana so ƙarfin ka ya kawo ka zo kansu.
A'a, shi garkuwa kaga yanzu dai shi dai garkuwa, na farko garkuwa shi in dai kana so ka samu suna da kuɗi, ka buga garkuwa dole ka samu.
kuɗi, Na'am.
Da yayi lokacin shi ko ba haka ba, eh.
Kuma kowa so yake ga an buge shi.
Eh, kowa yanzu kowa gani yake so kowa ga an buge shi. Shi kuma Bahago Mai Takwasara, Allah dai ya haɗa mu da shi, wannan ba ta kwashe lahiya ba.
Gaya mishi.
Ba za ta kwashe lahiya ba. Ai na ce ai ni ba ka gane ba yanzu nake magana ba, eh.
A ɗan jira.
Ya ɗan jira lokaci.
Arewa ta ku jira. Dan Bahago Ramadan ya ce na so zo kan Bahago ba yana nufin yanzu ba ne fa. Kar ku zo ku tunanin cewa gashi sun haɗu bai kamo shi ba a wannan hiyar da muke da shi ya ce ba yanzu ba. Kar ku ga bai jefa mai igiya ba ko bai tare shi ba in ya kawo gari.
Yawwa.
Ba yanzu ba ne ba. Kila sai mun shiga shekara ƙarshen kila 2025 da za mu shiga in Allah ya kai mu. Kila ƙarshen lokacin an ƙara shekara ɗaya, ai lokacin suna ya ƙara, ai an ƙara jiki.
In Allah da izinin Annabi.
So an ƙara jiki, suna ya ƙara suna. Bahago ka shirya, Gurmaɗa ku shirya. Bahago kai idan aka tashi barin ƙara zuga Bahago, kila ma abin da ke ba za a yi dan ba.
A'a.
Ko aka je
Dan je a gaskiya an da aka canza ƙungiyar Birnin Kebbi dan je. Amma ba canza ƙungiyar Birnin Kebbi wallahi ban zuwa.
Yanzu zai same ka ko?
Ai yanzu ne ya same ni, amma da aka canza ƙungiyar Birnin Kebbi dan je.
Mu je yanzu mu dawo magana abin.
Yanzu salamu alaikum, ina wata magana. Dan dambe yanzu in tambaye ka, Masa Aminu, Ɓanɓarewa, Dan Liti,
Dan Sokoto, Aminu Goje.
Dan Sokoto, Aminu Goje. Akwai yau akwai wanda suke sa kuɗi a yi dambe ba kuɗinka ba.
A ba zan san, ai ka san take ni ba wannan harkar nake. Ni wannan takunan ɗin dambe ni nawa.
Sai Birnin Kebbi.
To ni nawa in ji cewa ya wa aka buge, wa za a buge, wa za ka janyo. Ni ka san buri wani lokacin ma na ga dan ba zan ɗauka ba, ko in na san ka hada ka jangolo za a yin kai ka sani tashi nake ma wajen. Ina ban labarin ma wani abu. Ba za tsaya kalla.
Ba ka gaɗa mana watan na Aisha ba ka je ka dangulo shi ba.
A kare to bakin ka aka je.
A baki na aka je kuma har yanzu ma shi me yasa ya bar arewa ya koma Lagos? Ya dawo arewa in A'a, ya jira za mu cin mai can kuwa.
To kai ka je Lagos din mana. A'a.
Ai matsalar ka san mai gudu yake yi.
A tan na Aisha wai kai me yasa ka gurma da gurma ni ban ma san me yasa tsaman ka tafi gurma ne kam.
A autan na Aisha in ba buge shi ba hankali na bai kwanta ba.
Har yanzu.
Har yanzu.
Baka hakura ba.
Ba hankura ba.
Duk da ka ji shi a jika.
Wallahi wallahi wa ni wallahi wallahi autan na Aisha banza ne wallahi. Gara ne ba abin da ya iya. Ya tsaye da kafar shi mai damban Ai kai ma kaga dambe ya tsaye da kafar shi.
To me yasa baka buge shi ba?
Wa ka kai dambe? Eh, sai mai tashi uku huɗu a tashi guda. To shi ko tasowa bai yi.
To sai ka sace shi ka buge shi ai.
To so nawa ana yi ba gudu yake yi ba. Eh.
A tun na Aisha na gaban an haɗu ka na gudu. In ta tabbata gudun kake yi. In ta tabbata.
Gashi na gudu yake yi.
A'a ni ba zan ni ma
Gashi nan ya dawo in ya sai dawo arewa.
Za ta haɗa ai za a je ai ko in ji dama dan dan ba za ga yake ya je can ya je nan. Kai ma za ta kai ka can wani gidan Dama dan ba na gida ɗaya ba ne ba.
lokacin.
Bari mu je ga abin da kila ban taɓa tambayar ka ba yana damun ka a dambe kana so ka faɗe shi akwai shi?
Gaskiya babu.
Ban taɓa tambayar ka shi ba.
Babu.
Ka tabbata kuna tambaye komai?
Eh, ka tambaye komai.
Kuma na amma
Wannan in ka dangwalo magana ce. Sai ka je ka jawo ɓanɓarewa. A zuwa da shi a firar nan gaba ɗaya da shi. Shi ma kuma maganganu ake.
Ok, akwai ƙorafin da kake so ka yi mai?
Eh.
To wannan daban. In ka tashi tun nan ba sai ka faɗa a nan ba sai ka je can ka same shi kai ƙorafin ka.
A'a. To kai ka ce abin da ke cikin zuciyata.
To na ce ko akwai ka san akwai lokacin tambayoyi ba duka ake ma mutum ba. Kila akwai abin da ka zo ka faɗa ni tambaya ta ba ta zo wajen ba.
To yanzu yauwa ga kuma shi ya yafa kisan shi ne.
Ni kake tambaya ko gashi kalla da gurin kaga in zaka yi tambaya irin wannan nan gurin na kallo, jamawa na kallo, ko kurma na kallo.
Garkuwar kurma ka yafa kisan ka ne ni fa na so maimaita ta.
Duk kai ta gaya mai a nan ni ba
Ai kai nan gawa kai da zaka yi dangwalo shi. Kai zaka dangwalo shi nan gawan ba kai ba. Eh.
Ga ko kurma ka yafa kisan ka ne? In ji Bahagon Ramadan. Gurma da kun yafa kisan ku ne wa arewatawa?
Buhari fa.
Wani Buhari?
Buhari shagon yelo.
Ba nan gurma da?
Eh.
Tambaye shi shi ma.
A ina ga shi wannan ya yaye.
Kisa nawa ne tsakanin ku da shi?
Ɗaya ce tunda muka yi ta na ci uban shi wawa kisa. Tun daga nan mai ƙara koma Katsina ba ya dai kawai ya wuce Lagos. Ko shi ma ya yafe ne.
Buhari ka san ba mu haka da kai. Ba za a zo a nan kake cika baki a wannan tasha kuma ba za a zo wannan tasha a cika baki ba dole ka dawo. Ko?
Ya yana ta Lagos ya ɓoye.
Mai ɓoyewa yana dambe.
Ɓoyewa yayi mana.
Zai dawo.
Ɓoyewa yayi.
Bahagon Ramadan ya ce an tambaye shi komai, sannan kuma yana kira duk wanda zai zo ya zo, bai fasa ba. Sannan ga sako aka ce in gaya wa a Bahagon Mai Takwasara, za a zo kan shi sannan a hankali. Ba mu ce yau ba mu ce gobe, ka taso mana ka nutsu, za a zo kanka. Sarki, kai ma kuɗi za mu nema da za mu yi sarki.
A shi sarki ai kuɗi za a sa mana.
Kuɗi za a nema.
Kaga ko bige ni dole a rage mu.
Ba za a yi asara ba, ce ba za a yi muku banza ba.
Eh mana.
Masu kallon mu, a madadin Bahagon Ramadan, suna Abubakar Adam Funtuwa, ku ci gaba da bibiyan mu, kuna subscribing a tashar nan ta AA Funtuwa TV.
To kowa ya kama jiki.
A kama jiki, in ji Bahagon Ramadan.
Wallahi kowa ya kama jiki, dan zaki ya girma.
Masha Allah, masu kallon mu.
Masu kallon mu.
Bisalam.
Bisalam.